Thank you very much for staying with us on Alu TV News at this time. Today is Sunday, 6th October 2024. It is also the 3rd of Rabiu Thani, 1446 after the Hijrah. My name is Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. In a way to boost economic empowerment and revive the death industries in Sokoto State, Governor Ahmed Aliyu Sokoto has inaugurated Advisory Council with a call on them to use their vast of experiences to bring the state from economic shackles. The council will be headed by Bello Muhammad Maccido and will be assisted by technocrats, academia, industrialists, and business moguls. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has more on the story.
Speaking during the groundbreaking ceremony in Sokoto, the governor tasked the members of the council with policies that enhance job creation, strategy alliance, community involvement, and attracting significant federal government and private sector projects for the state. Aliyu therefore charged them to conduct a thorough assessment and analysis of the position of the state economy for valuable guidance to government implementation.
Our decision to establish the State Economic Advisory Council is to put in place a key strategic initiative aimed at enhancing and revitalizing the state economy through the innovative recommendations and approaches that the Council will offer to the government. The Council has explicit mandate to advise the government on economic policies and initiatives.
He regretted how the present administration inherited a myriad of burdens and economic challenges like debt servicing, poor tax collection, and lack of economic data index. The governor therefore implored them to use their vast experience to find a proper solution to change the narrative. He commended Aminu Abdullahi Tafida for coming up with such advice for the revival of industries that were shut down for one reason or another for the benefit of the state. He appealed to all individuals to support the council to actualize its set objectives. In his vote of thanks, the chairman of the council, Bello Maccido, thanked the governor for finding them worthy of the assignment and promised to live above the board. He said the council will do its best to diversify the state government's sources of revenue to reduce overdependence on federal allocation.
To belittle the composition of the committee, let me say that we also have very successful industrialists from within this committee who will also bring their perspective in terms of what they have been able to achieve and how we can apply it to the present situation in Sokoto State.
He said an actual database would be collected to find a way of boosting the economy in the state. He added that a traditional way will also be applied while undertaking their assignment so that the state IGR will be uplifted. The council has 19 members expected to help the governor toward the successful implementation of his 9-point smart agenda in the state. The occasion, which was performed at the council chamber of the Sokoto Government House, had in attendance the state deputy governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, the Speaker, Sokoto State House Assembly, Tukur Bala Bodinga, and his deputy, Kabiru Ibrahim Kwari, former governor of all Sokoto State, Mallam Yahya Abdul Karim, former deputy governor of the state, Chisu Abdullahi Dattijo, among many personalities. Reporting from Government House, Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, has awarded the outgoing registrar and CEO of the Nursing and Midwifery Council of Nigeria, Dr. Faruk Umar Abubakar, following his retirement from active service. The award, according to the federal lawmaker, was in recognition of his invaluable contributions to improving healthcare delivery in the state. Our Government House correspondent, Nasir Abubakar Kiri, has more on the story.
Presenting the award during a walima organized in honor of the outgoing registrar of the Nursing Council of Nigeria in Sokoto, the governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, described the recipient as reliable, dependable, and a reservoir of knowledge who have never compromised standard and upheld professional ethics. He boasted that the state was proud of Dr. Wurno not only for being the son of the soil, but also for the track record of performance to improve the institution responsible for training of the two noble professions in the country. Governor Aliyu, while congratulating the retiring official, assured that his feat will go a long way in reducing maternal mortality in the country. He said in realization of the critical role in healthcare delivery, his administration recruited over 800 staff nurses into state health facilities and provided the necessary infrastructure.
Celebrate one of our own for successfully completing a national assignment. The grand exit webinar which we are here to witness is organized to rejoice with Dr. Faruk Umar Abubakar, the outgoing Registrar CEO, Nursing and Midwifery Council of Nigeria, that is having successfully completed the mandatory retirement periods. Let me at this point recall the immense contribution given to the state healthcare sector by the outgoing registrar, that is Faruk Umar Abubakar, before moving to Federal Nursing and rose to become the registrar and the CEO of that council. For me, Dr. Faruk is reliable. Dr. Faruk is dependable. Dr. Faruk is a person that you can entrust with responsibility and definitely achieve result. By extension, it's not a mistake to call Dr. Faruk a reservoir of knowledge.
The Deputy National President of NAM, Comrade Abubakar Shehu, said Dr. Faruk made the organization proud and he is leaving a huge vacuum that will remain unfilled. Comrade Abubakar further explained that the celebrant has made a tremendous achievement to the nursing profession in the ever-competitive environment. He advised parents to encourage their wards and children to study nursing and midwifery for its marketability and humanitarian gestures. While commending Governor Aliyu for appointing 3 staff nurses as commissioners and 1 permanent secretary, he also appealed for the payment of hazard allowance approved last year and upward review of CONHESS table by 25%. He said if approved, it will go a long way in encouraging their members to providing excellent and quality services to their clients. Speaking, the chief celebrant, Dr. Faruk Umar Abubakar Wurno, said during his 8 years in office, he digitized many programs and activities of the council, trained over 140,000 qualified students of the nursing profession, and ensured that all the states of the Federation had at least one or more college of nursing in their domain. Dr. Faruk also applauded Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for the establishment of Northwest University and offering nursing course for the overall development of the state health-wise.
In the last 3 years, over 42,000 Nigerian nurses left this country in greener pasture, and that to attest to you, Nigerian nurses are one of the best all over the world. Our commitment in sustaining the global excellence is remarkable to inform you today. During the last 8 years, when I took over, we have just about 71 schools of nursing with 61 schools of midwifery. Today, we have over 144 colleges of nursing. Out of this number, I established 98 colleges of nursing. And I want to inform Your Excellency, no single state that have not established a minimum of one college of nursing that is operating full-scale colleges and all academic cycles.
The event had in attendance of the State Deputy Governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, Speaker, Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, member representing Bodinga, Dange Shuni, Tureta Federal Constituency, Nasiru Shehu Bodinga, Secretary, Sokoto State Government, Muhammadu Bello Sifawa, members of the State Executive Council, serving and ex-officials of NAM, relatives and well-wishers of the celebrant. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
In a bid to combat hunger and distress in Sokoto State, Muhtaj Foundation, a non-governmental organization, has embarked on a humanitarian mission, distributing essential food and medical supplies to vulnerable populations. Aisha Abdullahi Aminu reports that this humanitarian effort aimed to alleviate hunger, promote well-being, and restore dignity. Her reports.
In a heartwarming display of compassion, the Muhtaj Foundation distributed essential items to vulnerable populations in Sokoto State. The chairwoman of the foundation, Hajia Asma'u Muhammad Sokoto, said the foundation targeted three key locations, namely Specialist Hospital Sokoto, Sokoto Correctional Service, and Ramin Kura IDPs Camp. At the Specialist Hospital Sokoto, the team provided food and water to patients in the Balaraba Sabuwa ward, Male Surgical Ward, and Pediatric Medical Ward. This gesture aimed to alleviate the struggles faced by those seeking medical care. At the prison, the foundation donated food and medicine and offered to follow up on minor cases. The foundation also extended its support to Ramin Kura IDP camp, providing essential items and promising further assistance. Binta Abubakar, the camp leader, expressed gratitude and offered prayers for the foundation's tireless efforts. Nurse Abraman Tukur of Specialist Hospital Sokoto, a foundation member, highlighted the importance of their support, especially during malaria outbreaks. Helping the needy is a selfless act that can bring joy and relief to those struggling. It is essential to support vulnerable populations. Aisha Abdullahi Aminu, reporting for Alu TV News.
That has been the news on behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
E ɗum dura ngam mbarjaari, hotti bo e ɗum dura ngam bote. Durngol dabbaji e nder fuluji nafuuji ngam ɓaginki risku lesdi Najeriya. Taskaram durgol dabbaji gonduka heɓgo laabi durngol zamanu e nder hoyirma ɓenditiraka L-PRES ɗum bankiru duniyaru hawtande e kawtal gomnati maggal lesdi, gomnati jawol Sokoto fa'i teddinego no taskara adeka duuɓi 5 go'o dow fodde bawɗe wartingo teddingo wangere durngol nder laabi koynuɗi hawtande e teddingo sodugo e sotugo dow laabi feere feere. Hotti bo taskara L-PRES e woodi fodde bawɗe heɓgo tirsinago ngam puccutugo gacce luumaku nder laabi kanuɗi. L-PRES e woodi diidaji heɓgo faamu hakkunde waynaɓe imma demoɓe. Ummatore jahol Sokoto, gaɗe kokke bambal ɓaawo mon hawtande e hawtugo juuɗe to taskara L-PRES ngam ɓeydari barkaji risku jahol Sokoto hawtande e lesdi Najeriya gaba go'o. Ɗum no lilal diga ardiɗo taskara L-PRES, Sirajo Abubakar.
Jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV. A yau Lahadi 6 ga watan Oktoba na shekarar 2024, daidai da 3 ga watan Rabi'u Sani na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabi'u Abdullahi Wakili, ɗauke da fassarar labaran. A wani yunkurin bunƙasa tattalin arzikin jihar nan ta Sokoto da kuma farfaɗowa da gajiyayyun kamfuna, Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya ƙaddamar da majalisar bayar da shawara kan haɓaka tattalin arzikin jihar nan, tare da kira gare su da su yi amfani da duk wata ƙwarewarsu domin haɓaka tattalin arzikin jihar nan ta Sokoto. Ga wakilinmu daga fadar gwamnatin jiha, wato Nasir Abubakar Kiri, ɗauke da cikin wannan rahoton.
Da yake jawabi yayin gagarumin bikin da aka gudanar na ƙaddamar da majalisar a nan Sokoto, gwamnan ya buƙaci mambobin majalisar da su fito da manufofi da tsare-tsare da za su taimaka wurin samar da ayyukan yi, ƙulla ƙawance, shigar da al'ummomi da ma kuma zaƙulo cibiyoyi na gwamnatin tarayya da masu zaman kansu da za su shigo jihar nan domin haɓaka tattalin arzikinta. Don haka ya ƙalubalance su da su yi karatun ta natsu dangane da tattalin arzikin jihar nan da manufar fitar da rahoto da zai taimaka wa gwamnati wurin aiwatar da tsare-tsare da manufofin. Ya bayyana ɓacin ransa akan yadda gwamnatinsa ta gaji matsaloli da ƙalubalen tattalin arziki iri daban-daban, kamar irin ɗimbin ruwan bashin da ta gada, matsalar rashin tartibin hanyar karɓar haraji da kuma rashin takamaiman alƙaluman tattalin arziki da za a yi amfani da su wurin aiwatar da manufofi. Gwamna a don haka ya buƙace su da su yi amfani da hazaƙar da Allah ya fuwace musu domin samo hanyoyin da za a warware waɗannan matsalolin. Ya yaba wa Aminu Abdullahi Tafida akan fitowa da wannan shawarar ta farfaɗo da masana'antu na jihar Sokoto da suka durƙushe saboda wasu dalilai, wanda a cewarsa hakan zai taimaka kuma amfani jihar nan da al'ummarta.
Ina son in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar jihar Sokoto, musamman ma'aikatan gwamnati da masu ruwa da tsaki, da su ba wannan babban kwamiti goyon baya da haɗin kai da addu'o'i domin a cimma biyan buƙata.
Daga nan sai ya roƙi jama'ar jihar nan da su mara baya ga wannan majalisar domin ta samu nasarar ayyukanta. A jawabinsa na godiya, shugaban wannan majalisar Bello Maccido ya gode wa gwamna akan zakulo su da kuma lura da cancantar su akan wannan aiki, tare da alkawarin cewa ba za su baiwa maraɗa kunya ba. Ya ce majalisar za ta yi iyakacin ƙoƙarinta wurin ganin jihar Sokoto ta sami wasu hanyoyin samun kuɗin shiga domin rage dogaro daga kuɗin da take samu daga lalitar gwamnatin tarayya. Ya ce alƙaluma da bayanan da majalisar za ta tattara za su taimaka wurin haɓaka tattalin arziki a faɗin jihar Sokoto. Kazalika ya ce za a yi amfani da daɗaɗɗar hanyar samun bayanai da tattara alƙaluma wajen ganin cewa an haɓaka hanyoyin samun kuɗin shiga. Majalisar dai tana da mambobi 19 waɗanda ake sa ran su taimaka wajen samun nasarar ƙudurorin nan tara na gwamnatin Ahmad Aliyu. Ƙasaitaccen bikin wanda aka gudanar a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar Sokoto ya sami halartar mataimakin gwamnan jiha Injiniya Idris Muhammad Gobir, kakakin majalisar dokoki ta jiha Tukur Bala Bodinga da mataimakinsa Kabiru Ibrahim Kwari, da tsohon gwamnan tsohuwar jihar Sokoto Mallam Yahaya Abdulkarim, tsohon mataimakin gwamnan jiha Cisu Abdullahi Dattijo da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Shugaban jam'iyyar APC a jihar nan, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayar da allon karramawa ga shugaba kana rijistara mai barin kujera na ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguzuma ta ƙasa, wato Dr. Faruk Umar Abubakar, biyo bayan yin ritayarsa daga aiki. A cewar sanatan, wannan karramawa ce a bisa yaba ƙwazo wurin bayar da gudunmuwarsa ga bunƙasa kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Wakilinmu daga fadar gwamnatin jihar nan ta Sokoto, wato Nasir Abubakar Kiri, shi ne haɗa muna wannan rahoton.
Da yake gabatar da lambar girmamawar yayin wata walimar da aka shirya domin karrama tsohon magatakardan cibiyar, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana shi a zaman mutum wanda za a yi dogaro da shi kuma wanda Allah ya baiwa baiwar ilimi, wanda tsawon lokacin aikinsa yake ta fafutukar tabbatar da ingancin aiki. Ya ce jihar Sokoto ba wai tana alfahari da Dr. Wurno akan zaman shi ɗan asalin ta ba, face saboda irin ƙwazonsa da namijin ƙoƙarinsa wurin haɓaka waɗannan ayyukan guda biyu waɗanda ƙasar nan ke matuƙar amfani da su. A daidai lokacin da Gwamna Aliyu ya taya shi murna akan kammala aiki lami lafiya, ya ba da tabbacin cewa irin gudunmawar da ya bayar za ta taimaka wurin rage mace-macen da ke da alaƙa da haihuwa a ƙasar nan. Ya ce domin sanin fa'ida da alfanun kiwon lafiya ga jihar nan, gwamnatinsa ta ɗauki aƙalla ma'aikatan jinya 800 tare da ba su aiki a asibitocinta da ma samar da ingantattun kayan aiki. Da yake nasa jawabi, mataimakin shugaban cibiyar ta NAM, Comrade Abubakar Shehu, ya ce cibiyar tana alfahari da Dr. Faruk akan gagarumar gudunmawar da ya bayar, wacce a cewarsa ya bar wani wagegen gibi da zai wuyar cikewa. Comrade Abubakar haka ma ya bayyana cewa tsohon magatakardan mai barin gado ya kafa tarihi akan ayyuka masu alfanu da ya aiwatar a cibiyar. Daga nan sai ya shawarci iyaye da maga'isa da su karfafawa 'ya'yansu domin karatun aikin jinya da ungozoma saboda alfanunsa da kuma jinƙan al'umma. A daidai lokacin da ya ba Gwamna Ahmad Aliyu akan naɗa jami'an jinya uku a zaman kwamishinoni da babban sakatare ɗaya, ya kuma roƙe sa akan ya aiwatar da biyan kuɗin aiki mai haɗari wanda gwamnatin tarayya ta aiwatar da shi a shekarar bara da kuma ƙarin kaso 25 na tsarin albashin CONHESS. Ya ce idan aka aiwatar da wannan tsarin, zai yi matuƙar taimakawa mambobinta wurin samar da ingantaccen aiki ga wuraren aikinsu. Shi ma da yake nasa jawabi, magatakardan cibiyar mai barin gado Dr. Faruk Umar Abubakar Wurno ya ce a tsawon shekaru 8 da ya shafe yana aiki a wannan cibiyar, ya yi ƙoƙarin mayar da tsare-tsarenta a kan manhajar yanar gizo tare da yayi aƙalla jami'an jinya 140,000 da ma kuma tabbatar da kowace jiha da ke faɗin ƙasar nan ta mallaki aƙalla kwaleji ɗaya ta horar da aikin jinya a jihar ta. Dr. Faruk haka ma ya yaba wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko akan kafa Jami'ar Arewa Maso Yamma, wacce a cikin ƙanƙanin lokaci da kafuwarta ta buɗe sashen koyon aikin jinya a cikinta domin amfanin sha'anin lafiya a jihar Sokoto. Bikin walimar ya sami halartar mataimakin gwamnan jiha, Injiniya Idris Muhammad Gobir, kakakin majalisar dokoki na jiha Tukur Bala Bodinga, dan majalisa mai wakiltar Bodinga Dange Shuni a majalisar tarayya Nasiru Shehu Bodinga, sakataren gwamnatin jiha Muhammadu Bello Sifawa, mambobin majalisar zartaswa ta jiha da kuma ma'aikata da ke kan aiki da waɗanda suka yi ritaya na cibiyar ta NAM, 'yan uwa da masu yi wa tsohon magatakardan fatan alheri. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasiru Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Haka ma dai a wani yunƙuri na yaƙi da yunwa a jihar nan ta Sokoto, ƙungiyar nan mai zaman kanta da ake kira Montage Foundation ta fara raba kayan abinci da kayan magani a faɗin jihar nan. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu ta ruwaito muna cewar wannan shirin dai na da manufar kawar da yunwa da kuma samar da warwara ga al'ummar jihar nan ta Sokoto. Ga rahoton nata.
Gidauniyar Muhtaj ta raba muhimman kayayyaki ga marasa ƙarfi a jihar Sokoto domin nuna tausayawa ga al'umma. Shugabar gidauniyar, Hajiya Asma'u Muhammad Sokoto, ta ce gidauniyar sun fito ne domin ziyarar wasu muhimman wurare guda uku da suka haɗa da asibitin daji, Gidan gyara hali da gidan 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura.
Mun san ana cikin yanayin rayuwa da sauransu, shine kawai muka haɗa wannan ƙungiyar, muka ce insha Allahu Rabbi za mu riƙa taimaka ma bayan Allah. Insha Allah kaga dai mun je asibiti, kuma mun je gidan yari, su ma mun ga irin matsalolin suke ciki, kuma har ma an so kowane dai mun an so jawabi ne wanda aka biya ƙaramin ƙarfin bashi ko wani abu, insha Allahu Rabbi za mu biya mishi. Masu magungunan asibiti kuma mun an so da insha Allahu Rabbi kuma za mu sai musu magani. Insha Allah su kuma wannan mun zo mu gane su yanayin da suke ciki, kuma insha Allah Rabbi su ma za mu ci taimaka musu.
A asibitin daji, tawagar ta samar da abinci da ruwan sha ga majinyatan da ke ɗakin jinya na Balaraba Sabuwa, ɗakin tiyatar maza da kuma ɗakin yara.
To wallahi masha Allah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya sa wasu ma su ga haka su taimaka, da in ana haka to komi za a samu maslaha gare shi.
Wannan karamcin na da nufin rage raɗaɗi da masu jinya ke fuskanta. A gidan gyara hali kuwa, gidauniyar ta ba da gudunmawar abinci da magunguna tare da ba da tabbacin bin diddigin ƙananan laifuffuka. Gidauniyar ta kuma ba da tallafinta ga sansanin 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura tare da samar da muhimman kayayyaki, inda suka tabbatar musu da cewa gidauniyar za ta ci gaba da tallafa musu. Shugaban sansanin 'yan gudun hijira da ke Ramin Kura, Binta Abubakar, ta yi godiya tare da yin addu'o'i kan wannan namijin ƙoƙari da gidauniyar ta kawo musu.
Allah kai inda ba tsammani. Kuma mun gode da kun ka tuna da mu, kun ka samu ma cikin mutane. Mun san mata na da tausayi, kuma mun gode. Allah haɗa mu duka aljanna, Allah biya mana buƙatun duniya da kiyama.
Abdurrahman Tukur, ma'aikacin jinya na asibitin ƙwararru a Sokoto, wanda kuma mamba ne na gidauniyar, ya bayyana magungunan da suke bayarwa na da mahimmanci matuƙa, musamman duba da wannan lokacin da ake fama da zazzaɓin cizon sauro.
Ga su mun zo mun rarraba musu abinci da ruwa da kuma magani domin su kula da lafiyansu, su ma su yi rayuwa su ji daɗi kamar yadda mu ma muke rayuwa. Duk wannan shirarruwa ne waɗanda wannan ƙungiya Almuhtaj Foundation take yi, kuma za ta ci gaba insha Allah.
Taimakawa mabukata aiki ne na rashin son kai wanda zai iya kawo farin ciki da kwanciyar hankali ga marasa ƙarfi, a don haka yana da mahimmanci a tallafawa al'umma. Aisha Abdullahi Aminu, labaran Alu TV.
To jama'a duka-duka da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labaranmu na yau. A madadin editan labaran, wato Bashar Abubakar, da kuma 'yan uwa abokanan aiki da suka taya mu isowar wa'annan.